Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda Esriza ya wallafa. Sai da Umma ta yi kwanaki 3 a asibiti kafin aka sallame su. Jininta ne ya hau sosai. Hakan yasa likitoci suka kafa dokoki muddin suna son ta a raye. Cikin kwana ukun nan Umma ta rame sosai, ta yi haske, sannan bata cika magana ba. Haka suka tattara suka koma gida. Bangaren Siyama kuwa kwana ukun nan da ta yi gaba ɗaya ta yi shi ne cikin damuwa da nadama da kuka. Domin Fati da Binta duk da suka zo su ma ba su fahimce ta ba. Lokacin da ta yi gangancin buɗe data kuwa da sauri ta rufe domin ganin abin da ke faruwa a social media. Har lokacin kuma Reza bai kira ta ba. Salis ne da ya kira ta ya fara magana ta kashe. Sosai ta shiga matsanancin kunci, amma wata zuciyar ta ba ta tabbacin to kuma yanzu mai ya rage, kawai ta haƙura domin ba a dawo da hannun agogo baya. Yanzu wannan kukan ba zai mata komai ba, yanzu mafita za ta nema. Gashi yanzu babu dama ta fita waje. Take ta fara tunanin mafita daga wannan masifar. Hawayenta ta share, ta ɗauko wayarta ta danna masa kira, sai da ta yi kira uku amma no answer. Bata haƙura ba, ta sake jarrabawa amma duk ɗaya. Nambar ai da ta kira amma ta ji bata shiga, ta sake nemo nambar manaja ɗinta, kira ɗaya ya ɗaga, ta ce ya zo gida yanzu. Bayan kamar minti 20 sai ga kiransa, ta ɗaga ta ce police ɗin su bar shi shigo. Falo ta leƙo ta ga iya Fati ce zaune, sai ta ƙaraso gurin ta kalli Fati ta ce ba mu guri za mu yi magana. Fati ta yi mata wani irin kallo amma bata tanka ba kuma bata yi alamar tashi ba. Da mamaki take kallon ta ce ba magana nake miki ba ne, bako zan yi yanzu, she nace ki shiga ciki ko? Fati ta ce babu inda zan je fa, karatu nake yi please. Ta faɗa tana ci gaba da abin da take yi. Kallonta Siyama ta yi sai ta gyaɗa kai kawai. Tana tsaye ta cika da mamaki sai ga manaja ɗinta wanda ogansu na kamfanin BBM ya haɗa ta da shi tun lokacin da ta samu aikin Faransa. Yana zuwa ya gaida ta da ladabi riƙe da wasu takardu. Kallon Fati ta yi cike da ba da umarni ta ce ke ba mu guri za mu yi magana yanzu. Fati ta yi kamar bata ji ta ba domin ita wani irin haushin Siyaman take ji. Wai saboda soyayya ta bar addininta, ta ki jin maganar iyayenta amma ita tana so a jinata. Wallahi tunda ta ce ta bar musulunci, Fati ta ji ta fita a ranta gaba ɗaya kuma ta daina ganin ta da girma. Siyamar ta ga Fati na neman bata kunya da kuma ganin tana so ta fara raina ta, sai kawai ta nufi gurin da take zaune tana riƙe da takarda. Tana zuwa ta ce na ce ki tashi ki bani guri zan yi magana ko? Fati cike da rashin tsoro ta ce wai kina ta cewa na tashi, wai shi ɗin a kaina zai zauna ne? Ina ce ba ma kusa da ke nake ba kuma kina faɗin wai na tashi. Siyama ta ce ne kike faɗawa haka? Fati ta ce ke ɗin wace ce? Ina ce Siyam Olosha ce matar Arne wacce ta ƙi jin maganar iyayenta har da yin ridda saboda soyayyar ɗa namiji ko? Kafin ta ƙarasa ta ji wani mari wanda ya sa ta fashe da kuka, sai kuwa ta yi sashen Umma tana rusa kuka kamar an yi mata mutuwa. Lokaci ɗaya wasu hawayen takaici suka zubo wa Siyama. Wai yau ita ce take magana Fati na mayar mata. Har yaushe ta yi wannan lalacewar? Idan Yaya Bala ya yi mata ta shanye to wallahi banda kanwar bayanta. Bayan sun zauna ne ya mika mata doguwar takarda yana kora mata jawabi, ita kuma tana dubawa gami da sauraron sa. Sai girgiza kai take yi. Da kuka Fati ta shiga falon Umma wanda Yaya Bala da Umma ne zaune tana shan lemo da ayaba da ya shigo mata da su yanzu. Kalanta suka yi, Yaya Bala ya tambaye ta me ya faru. Ta ce anti Siyama ce wai ta shigo da wani mutum, daga ganin sa ma arne ne, suna falo a zaune. Shine ta ce sai na tashi wai za su yi magana. Dan ban tashi ba shine ta fara duka na tana zagi na a gaban arnan. Umma ta ajiye ayabar da ke hannunta ta kalli Yaya Bala cikin bacin rai ta ce kace min wannan yarinyar ta bar gidan nan. Ta faɗa tana kafe shi da idanu. Ya fara sosa kai alamar rashin gaskiya. Umma ta ɗauki ayabar ta jefa masa ta ce dan ubanka ba na ce ta bar min gida ba, shine kace min tun ranar ta tafi, to wallahi Siyama sai ta bar gidan nan yanzu tunda ba gidan ubanta ba ne. Ni na yafe Siyama a cikin 'ya'yan da na haifa. Yau da ita kaɗai ce gare ni sai ta kashe ni da bakin cikinta, amma alhamdulillahi na haifi masu jin kaina da jin magana ta. Yaya Bala ya ce dan Allah Umma kin ga baki da lafiya, ki bi komai a sannu har komai ya warware. Ya faɗa ganin tana ƙoƙarin miƙewa da ƙyar. Ta ce wallahi Bala idan ka taɓa ni zan maka baki kai ma kuma babu ruwanka. Ta faɗa tana nufar falon cike da dauriya domin da ƙyar take tafiya. Yaya Bala da Fati suka biyo bayan ta ganin yadda Umma ɗin ta rikice sosai. Dama tun tana asibiti take sanar da shi cewar kar ta dawo ta samu Siyama a gidanta. Yaya Bala ya ce ai ranar da abin ya faru ta tafi. Lokacin da suka dawo gida ta ga police ɗin Siyama sai ya ce an bar su gadin gidan ne kawai. Hakan ya sa Umma ta haƙura domin ita dai bata haifi ya kafara mushrika ba. Shi Yaya Bala ya so ya ce ta tafi gidansa na ɗan wasu lokuta ne amma bai samu ya zauna da ita ba. Dama yanzu yayi niyyar idan zai fita ya ce ta haɗa kayanta su tafi, idan ya so daga baya sai a san abin yi. Umma na shigowa falon daidai Siyama ta gama karantawa za ta miƙa masa. Umma ta ƙarasa gurin ta riƙe takardar da ƙarfi wanda kana gani ka san Umma bata cikin nutsuwa. Ta ce tashi ki bar min gida tun.
Tunda ba gidan ubanki ba ne. Wallahi Siyama, na yafe ki a cikin 'ya'yana. Saboda haka ki tattara ki tafi can gurin mutanen da suka fiye miki mu. Dama kin saba siyan gida ki tare. Wannan gidan dai ba na ubanki ba ne. Domin tun kafin ki san zaki fara wannan tsinanniyar sana'ar muka mallaki wannan gida. Don haka ki tashi ki tafi tun kafin na sa yaran unguwa su yi miki doka. Umma ta faɗa tana yaga takardar da bata ma san ko ta mecece ba. Manaja kuwa tuni ya fita yana satar kallon Siyama, yana mamakin wannan al'amari. Siyama ta ce, "Don Allah Umma ki yi haƙuri. Wallahi ba har raina na bar musulunci ba. Wallahi iya fatar baki ne. Allah shine shaidata." Ummar ta jiranta ya fara ɓaci, jin da gaske ne dai ta yi raddaɗin. Sai take jin ina ma ta mutu kawai akan ganin wannan ranar wai ‘yarta ta bar musulunci saboda soyayya. Ta ce, "Siyama, Allah ya isa tsakanina da ke, ban yafe miki ba. Kuma idan Siyama ta ƙara minti 5 a gidan nan, Bala, wallahi kai ma sai na yi maka baki irin nata. Ka ji na faɗa maka, wallahi na yafe ta har abada. Daga yau daga yanzu ba ni da ya mai irin wannan sunan kuma." Ta faɗa tana fashewa da kuka tana riƙe zuciyarta. Siyama ta tsaya cak da kukan da take yi, tana bin Umma da kallo, ta kasa magana. Sosai wani abu mai kama da sauro ko kuma zuma ke mata wani irin kuka a kwakwalwar kanta. Tana jin wasu abubuwa suna kuka kamar kuma suna cin wani abu daga cikin kanta ne. Yaya Bala ya kama Umma ya zaunar da ita akan kujera, ya nufo gurin Siyama da ta yi suman tsaye kamar dai wacce aka tsayar a gurin. Yana zuwa ya zaunar da ita da ƙarfi, sannan ya ɗaga ta kamar zai ɓalla ta. Lokaci ɗaya ta dawo cikin tunaninta, komai na dawo mata. Ita kanta Fati abin ya tsoratar da ita, bata zaci abin da zai faru ba kenan wallahi. Tsinuwa fa ta sa yanzu aka yi. Take ta fara kuka ita ma tana kallon Siyama da ta bata tausayi. Siyama bata sake ankara da komai da ke faruwa ba, sai ji ta Yaya Bala ya watso ta waje. Nan ma bai barta ba, sai da ya ja ta har wajen gate ɗin gidan nasu. 'Yan sanda dai suna kallon ana jan shugabarsu, amma sun kasa komai har ya fito da ita. Yaya Bala ya jefar da ita a gurin, ya ja gate ɗin ya kulle, ya juya ya jingina da jikin gate ɗin yana jin babu daɗi. Sosai yake tausaya wa Siyama, domin tabbas ya san fushin iyaye masifa ne, bare kuma a je ga yin Allah ya isa da kuma tsinuwa. Shin yanzu yaya rayuwar Siyama za ta kasance a cikin arna, kuma uwarta ta yi mata baki? Anya kuwa Umma ta yi tunani? Sai kuma ya tuno da yanda aka rabu da ita akan za ta yi sati ɗaya ta dawo ta yi aurenta. Shine ta je ta yi nata auren har da yin ridda, kuma saboda ba ta tsoron iyayenta har ta zo gidan tana kuma faɗa da bakinta. Ya daɗe a gurin yana sake-sake har dai ya koma ciki gurin Umma. Tun lokacin da ya fara jawo ta take kuka har ya watso ta, ganin ya rufe gidan ne yasa ta fashe da kuka tana kallon kanta, babu ko takalmi bare hula ko hijabi, ga wayarta ita ma duk a ciki, daga ita sai doguwar riga. Durkushewa ta yi a gurin tana kuka kamar za ta shiɗe. Mutane ne suka fara taruwa a gurin, hakan yasa 'yan sanda suka fara kare ta. Gashi motar tasu tana ciki kuma an rufe gidan, babu irin bugawar da ba su yi ba, amma Yaya Bala ya hana mai gadin budewa. 'Yan unguwa kowa ya ganta sai ya fara ɗaukar ta bidiyo, kowa na son samun like da comments. Wanda suka san abin da ta yi kuwa sai dariya suke mata suna faɗin Allah shi ƙara. Ta kai minti 20 a gurin, 'yan sanda sun yi sun yi ta tashi, amma ko gezau babu abin da 'yan sandan nan ba su ce mata ba, amma ta ki tashi. Suna cikin haka ne sai ga Nasir ya dawo da motarsa zai shiga gida. Da sauri ya ƙaraso gurin ya kamo ta ya shigar da ita mota yana ta mamaki. 'Yan sanda guda biyu suka shiga, ya kama hanya bayan ya fahimci abin da ke faruwa. Dama shi ma ya san abin da Umma take ta faɗa akan Siyama ɗin, to ya san yanzu haka ta san tana gidan ne. Gidanta da ta siya wanda yanzu ya zama nasa ya nufa da ita. Babu irin tambayar da bai mata ba, amma ta ƙi masa magana sai kuka. Bayan sun isa gidan ne ya kama hannunta ya sa a kafaɗarsa ya nufi cikin gidan da ita. 'Yan sanda kuma suka tsaya a harabar gidan. Suna shiga cikin ɗaki ya shigar da ita ya zaunar da ita ya ce, "Siyama, lafiya dai? Menene ya faru?" Cikin kuka ta ce, "Nasiru, Umma ta tsine min, ta ce Allah ya isa, wai ta yafe ni. Nasir, yaya zan yi? Na shiga uku. Wallahi Nasir, ba har zuciyata na ce na koma Kirista ba, wallahi ina yin sallah." Nasir ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ma Siyama, ina ke ina aikata wannan abun? Wallahi Siyama, ba Umma ba, ko ni ne ‘yata ta yi min irin wannan abun sai na tsine mata na barta da shi. To dama ai shi kika zaɓa a kaina. Na farko Siyama, kin auri kafiri wanda ko a addinance babu aure tsakaninku. Na biyu ke ma kika kafarce saboda kawai kina son sa. Na uku kuma babu wani naki daga ƴan uwa zuwa dangi wanda kika sanarwa. Na huɗu iyayenki sun saka miki rana da wani har komai ya kankama, amma Siyama duk kika manta wannan. To dan Allah me kike so Umma ta yi miki ne? Ta ce Allah ya ba da zaman lafiya a auren arne da arniya yarta, ko ta ce kin kyauta da kika auri arne ke ma kika koma arniya? Yanzu dai kin san ke ba yar uwar mu musulma bace ko? Kuma ina mai baki shawara ki kira mijinki ya zo ya tafi da ke, domin yanzu shine kadai gatanki a duniya. Baki da uwa, baki da uba, baki da yan uwa. Shine uwarki, shine ubanki, shine danginki. Sosai Nasiru yayi mata tatas Wanda sai yanzu ne ma ta ƙara ganin abubuwan da ta yi, sai yanzu ne ya tabbatar da cewar ba ta da ilimin addini kwata-kwata. Ganin zai bar ɗakin ne yasa ta ce, "Please Nasiru, ka aiko min da laptop ɗina da wayata don Allah idan za ka dawo." Bai ce mata komai ba, ya juya ya tafi. A ranar da daddare ya kawo mata komai har da kaya. Nan ma ya jaddada mata cewar ta kira mijinta ya zo ya tafi da ita, domin shi ma Umma ta yi masa irin na Yaya Bala. Idan ya ƙara nuna ya santa, so kar a zo a gane cewa yana tare da ita. Nan ta yi wanka ta sanya rigar bacci da niyyar yin bacci, amma ta kasa. Sosai ta yi kewarsa, tana jin ya dace a ce yanzu ya neme ta ya ji lafiyarta, domin ya san dole ya ci karo da wannan abubuwan nata a social media. Tana duba wayar ta ta ga kiransa har uku. Ai kuwa da sauri ta danna masa kira. Yana ɗagawa ya ce, "Siyam, wani irin rashin hankali ne wannan? Dama kin san Salis ne? Ashe dama da shi aka saka miki rana baki faɗa min ba? Baki da hankali da tunani ne? Kin san wane ne shi a guri na kuwa? Ina ce ranar mun taɓa zuwa har gidanku da shi. He is my best friend. Me yasa Siyama?" Yana faɗa kaman zai yi kuka, tsabar takaici da haushi da kunyar da Siyama ta bashi. Shi bai taɓa jin kunya irin na yau ba wallahi. Jin ta yi shiru har ta fara kuka ya ce, "Please stop this nonsense. Ki faɗa min gaskiya. Da gaske shine wanda aka saka muku rana da shi a Najeriya?" Siyama da tun lokacin da ya fara magana ta ji wani sabon salon tashin hankali. Wannan shine ba a rabu da Bukar ba sai ga naƙudar Habu. Gabanta ne ya shiga faɗuwa, lokaci ɗaya kuka ya ƙwace mata. Take ta shiga rerawa kamar a gidan mutuwa. Jin kukan nata yayi yawa ne yasa ya ce, "Please, is okay Siyam, listen to me. Siyam, me yasa baki faɗa min cewar Salis ne wanda yake son ki ba? Kuma na san kin taɓa ganin mu tare. Kin san yaya muke da shi kuwa?" Siyam ta girgiza kai cikin kuka ta ce, "Yaya kuke da shi to? Wallahi ban sani ba, kuma dama ba na son sa." Ta ƙarasa da ƙyar tsabar kuka da tashin hankali. Ya ce, "A gidansu nake da zama idan na zo Najeriya, kuma momi na daɗin su take aure. Dama ai na ce miki momi musulmi ta aura, to babansa ne. Wallahi Siyam, kunya nake ji sosai, kamar na ɓace tsabar kunya. Ko kin san yanzu haka yana Ingila guri na? To ni ban san ya kuke da shi ba ai, kuma dama ni ba son sa nake ba. Na faɗa masa ba na son sa amma bai ji ba." Reza ya ce, "Wannan satin zan shigo Najeriya dole, domin momi na ta ce dole sai na zo, ga kuma daɗi ɗin ya ce shi ma na zo. Ga wannan tsohuwar matar ita ma sai tsine min take yi, ni dai na shiga uku duk a kanki." Siyama ta ce, "Idan ka zo kawai ka ɗauke ni mu koma, ba sai ka je gidan nasu ba, kar a samu wata matsala." Ta faɗa domin har ta fara tsoro. Ya ce, "Momi na fa tana gidan kuma ita ce ta ce na zo, sai na ƙi bin maganar ta, ai dole na je domin a san yadda za a yi." Siyama ta yi shiru kamar tana jin kamar za a raba ta da shi ne. Ta ce, "A san yadda za a yi kamar yaya?" Ya ce, "Sai na shigo ɗin tukunna." Ta ce, "Please Reza, ka riƙe alƙawarin da ka ɗaukar min cewar duk rantsi ba za ka bar ni ba dan Allah." Ya ce, "Siyam, ina tare da ke a ko'ina, yanzu dai sai na zo, ki kula da kanki, I love you." Yana faɗa ya kashe wayar, ita kuma ta ƙara fashewa da kuka. A ɓangaren Salis, washe garin ranar da abin ya faru ya bi jirgi sai Ingila. Bai yi magana da kowa ba a gida. Yana sauka ya ƙara kiran nambarsa amma ba ta shiga. Bai san gidan su Reza a Ingila ba, don haka ya sa ya kira Ibrahim. Kira ɗaya ya ɗaga ya ce masa gashi ya shigo Ingila, ina za su haɗu? Ibrahim da suke tare da abokinsa za su shiga makaranta. Ya ce, "Zan shiga makaranta ne, amma kana ina? Sai na zo na ɗauke ka." Salis ya faɗa masa gurin da yake, ya ce gashi nan zuwa. Ya kalli abokin nasa ya ce, "Please mu je mu zo da shi, ɗan uwana ne." Haka suka koma suka shiga mota suka nufi gurin Salis. Sosai ya saki fuska suka gaisa, yana kallon yadda Ibrahim ya waye sosai, ga wani fresh da yayi, har wani haske da tsafta, ya zama ɗan gaye sosai. Kallon Balaraban da yake kusa da shi ya ce, "Wannan shine abokin karatun naka?" Ibrahim ya ce, "Eh, su biyu ne, ɗayan ya je gida ne. Wannan sunansa Ziyech, ɗan ƙasar Morocco ne." Ziyech ya ɗaga wa Salis kai domin baya jin Hausa sai ɗan kaɗan kaɗan wanda yanzu ya fara koya. Haka suka iso gidan nasu, shi dai Salis hankalinsa na ga wannan ƙaton arnan. Ranar dai ba su shiga makaranta ba, haka suka zauna da Salis, kuma Allah ya taimake su kamar haɗin baki cikin 'yan matansu babu wacce ta leƙo. Salis ya ce, "Ka san gidan su Adam Reza?" Ibrahim ya ce, "Eh, na sani, zaka je can ne?" Salis ya ce, "Eh, tashi ka raka ni." Ibrahim ya kalli Ziyad suka yi dariya. Salis cike da mamaki yake kallon su ya ce, "Lafiya dai ko?" Ya ce, "Tunda nake sau ɗaya na taɓa zuwa kuma ba mu kwashe ta daɗi da ubansa ba. Kai ban taɓa ganin mutumin da ya tsani musulmi kamar sa ba wallahi." Salis ya ja tsaki ya ce, "Tashi mu je." Haka suka tashi suka raka shi har ƙofar gidan, suka ce su kan ba za su shiga ba domin ba su manta da abin da ya faru ba. Katon gida ne wanda A mashigar gidan ga katon hoton Jesus nan da Pastor Daniel a gurin, wanda girmansa ya cika katangar. Salis ya tsaya yana kallon tsaruwar gidan wanda ya ci uban nasu kyau da haske, sai dai ba shi da girma sosai kamar nasu. Yana shiga cikin gidan ya tarar da ma'aikata suna ta yawo, ga manyan motoci a fake a gefe guda. Falon gidan ya nufa, wanda yana gani ya san falo ne domin gidan Turawa dama mashiga ta gaba guda ɗaya suke yi. Dobel ya danna, sannan ya samu guri ya tsaya har aka buɗe masa ya tura kai ciki. Katon hoton Reza ne ya yi masa welcome a cikin falon, ya bi shi da kallo. Yana zama Aunty Laura ta sakko tana masa sanda zuwa. Kallon matar yayi ya ce, "Good afternoon." Ta amsa tana kallon sa. Ya ce, "Na zo gurin Reza ne." Ta ce, "Daga ina?" Ya ce, "Najeriya." Ta ce, "Ai baya ƙasar, yana Faransa, gashi kuma pastor ɗin baya nan shi ma. Bari a kawo maka abin sha." Tana haurawa ya miƙe ya bar gidan yana sakin tsaki. Shi duk ya manta da cewar ma baya Ingila. Nambarsa ta Faransa ya shiga nema a wayarsa amma bai samu ba. Ya tambayi Ibrahim suka bashi. Ai kuwa yana kira ta shiga. Reza gaba ɗaya sun tasar masa da hankali da kira, shi ya rasa ma kiran wa zai bi. Dadi na kira, anti na kira, ga Salis ga Siyama duk daga Najeriya. Kuma dai ya san ba zai wuce saboda auren da yayi ba ne. Ya san za su ji babu daɗi tunda bai sanar musu ba. To amma ai auren ne ya zo a haka, shi ma bai shirya ba. Kiran Salis ne ya ƙara shigowa, bai ma lura da cewar da layin Ingila yake kira ba, ya ɗaga. Salis ya ce, "Za ka iya zuwa Ingila yau ko gobe? Domin ina son yin magana da kai ne." Salis ya yi iya dauriyar da zai iya faɗi haka. Reza cike da mamaki ya ce, "Are you serious, kana Ingila? To me ka zo yi? Gashi yanzu ina kan aiki wallahi, dole sai ƙarshen wata zan iya samun dama domin ban daɗe da dawowa ba." Salis cikin fushi ya ce, "Magana nake so mi akan yarinyar da ka yaudara ka aura. Na san ka san ita ce matar da zan aura, har an yi mana baiko da ita. Kuma ka sani, amma tsabar butulci da rashin amana shine zaka zagaye ka aure ta ko? Wallahi ka bani mamaki Reza. Kuma ka sani wallahi Siyam Olosha ta wace ba zan taɓa haƙura ba." Reza ya buɗe baki zai yi magana, Salis ya kashe wayar, ya kalli Ibrahim da Ziyach da suka kafe shi da idanu. Nan ya ba su labarin abin da Reza ɗin ya yi masa. Ibrahim da yake son yin magana amma Ziyach ya hana shi, ya san yana magana zai ɓata musu shiri ne. Sosai Ibrahim yake ta ƙoƙarin nuna masa cewar bai san komai ba. Har da yawa shegari Salis ya bar ƙasar. Cikin tashin hankali yake son fahimtar maganganun Salis amma ya kasa. Hakan yasa ya kira anti. Tana ɗagawa kuwa ta fara yi masa faɗa, ta warware masa abin da ya kasa warwarewa. Babu abin da yake kira sai Jesus. Sosai kansa ya ɗaure, ya rasa ma tunanin da zai yi. Anti ta ce masa maza maza ya zo Najeriya a san abin yi. Tana kashewa sai ga kiran daɗi shi ma. Bayan nan ya ga kiran inna, ita ma bai tsaya wata wata ba ya ɗaga. Yana jin yadda take zagin sa, wai shi ɗin haɗamamme ne. Ya ga matarsa arniya 'yan rukuta zai aure matar jikanta, to ita ba za ta haƙura ba. Suna gama wayar ya dafe kai yana jin kamar ya kira Pastor Daniel ya sanar da shi komai, amma ya san idan ya ji ba zai bar shi je Najeriya ba, kuma shi murna ma zai yi da abin. Hakan yasa ya shiga jera wa Siyama kira, har kira uku bata ɗaga ba. Bayan ya dawo gida ne ya zauna, sai ga Aida wacce ita ma shigowarta kenan daga gurin aiki. Kasancewar gida ɗaya suke zaune, tana ɓangaren da Siyama ta taɓa zama. Yana ganin ta ya tashi da sauri ya nuna mata hoton Salis ko ta san shi, ta ce eh, shine wanda zai auri Siyama a da. Ta faɗa tana zama domin a gajiye ta dawo. Ɗakinsa ya shiga ya yi wanka ya fita, bai dawo gidan ba sai misalin ƙarfe 9. Ko da ya shigo ya san Aida ta yi bacci, hakan yasa ya kashe wutar falo ya shiga ɗaki yana abu kamar wani wanda ya sha wani abun. Wanka ya sake yi ya zo ya ɗauki laptop ɗinsa ya buɗe data. Yana shiga page ɗinsa yana posting, sannan yana ganin yadda fans ɗin Siyama suke ta zaginta. Dama ya san haka musulmai suke, babu dama mutum ya gano gaskiya ya bar addinin su sai su fara zagin mutum. Ya tausaya mata sosai domin abin babu daɗi. Wani bidiyo ya gani Siyama a yashi a ƙofar gidansu tana kuka babu ko ɗan kwali a kanta. Sosai ya ji ransa ya ɓaci ganin irin wannan wulakancin da iyayenta suke mata. Yana cikin haka ya ga kiran anti, ya kashe ya bi bayan kiran. Tana ɗagawa ta fashe da kuka akan dan Allah ya zo, abin yana nema ya zama masifa fa. Cikin tashin hankali ya kashe wayar da nufin kiran Siyama domin duk ita ce ta haɗa wannan bala'in. Kafin ya kira sai ga kiranta, nan ya fara warware mata. Yana addu'ar Allah ya sa ta ce ba shi Salis ɗin ba ne, amma sai tana tabbatar masa da cewar wai shine. Yana gama waya da ita ya kashe laptop ɗin, yana ta tunanin to yanzu idan ya je Najeriya yaya za a yi, suna nufin ya saki Siyama ne ko yaya? Washe gari da safe yana falo, Aida ta fito da shirinta domin suna da aiki. Ta kalle shi da mamaki ta ce, "Yau fa muna da aiki amma na ga baka shirya ba." Ya ce, "Wallahi tafiya ce ta kama ni mai muhimmanci, to amma na san ba za su bani wani lokaci ba." Aida ta dawo ta zauna ta ce, "Na ga alama tun da ka yi auren nan kake wasa da aikinka, me zai hana ka dawo da matarka kusa da kai? Domin yanzu haka na san Siyama na cikin damuwa da iyayenta, so zai fi kyau ta dawo kusa da kai domin rage mata wani raɗaɗin." Ya ce, "Wannan Bai shafe ki ba. Kawai dai yanzu ina so mu san yadda za a yi na samu ko sati ɗaya ne, please. Aida ta yi dariya ta ce, na san Siyama fiye da kanta, da za ka yarda ka yi yanda na ce maka, domin na san tana buƙatar ka. Ya ce, ba maganar Siyama nake yi da ke ba, maganar aiki nake yi. Za ki iya haɗa aikin gaba ɗaya har na dawo? Aida ta ce, ba zan iya ba gaskiya, wannan ma da yaya nake iyawa. Reza ya kalle ta, sai kawai ya miƙe ya koma ɗaki, ita kuma ta bi bayansa da kallo, sannan ta miƙe ta tafi. Haka ya san yadda ya yi aka bashi sati ɗaya, kuma suka ja masa kunne sosai akan wannan wasan da yake yi da aikinsa. Washe gari kuwa ya shilla Najeriya. Mu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.